Ƙwarya ta bi ƙwarya don girman Allah. Ku tsaya inda Allah ya ajiye ku, mu ma ku bar ma inda Allah ya ajiye mu.
Zare da allura tafiyar su guda ce, sai dai masu iya magana kan ce gaskiya ita ce murfi, daga kinta sai shiga da na sani. Kamar kullum, mashahurin kamfanin nan Wash Productions da ya game duniya da hajarsa, kuma kowa na zagwadin jiran shirye-shiryen nasu ya kalla domin samun natsuwa a zuciya. Dace da Arziki.
Ni dai haka Allah ya so gani. Kowa da irin jarabtar da Allah yake masa. Ni dai Allah ya jarabce ni da babu. Kuma Allah alhamdulillah. Mu ba za mu yi butulci ba. Mun gode.
Na fi ka jin daɗin hakan.
Saboda me?
Ba na son munafunci, ki kiyaye ni. Ina shiru munafuka. Tun da kika zo gida gida ya lalace.
Anya za ki iya rayuwa da ni ko a haka?
Kar ka damu, ina tare da kai.
Barayi dan Allah baba.
Baba ta kace barauniya?
Na wuni Alhaji.
Kai kuma fa da kai kaman an jiƙa bera, me kaka gidan nan?
Abu wannan ai abokina ne.
Aboki, ka san abin da kake faɗa kuwa? Wannan ka ce abokin, kalle shi fa sama da ƙasa, abokinka. Kai, barin gaya maka. Ire-ire irin waɗannan su ne suke yin lallagi, suke matsowa kusa da irin ku dan su ci arzikin da Allah ya muku.
Dace da Arziki.
A cikin miliyoyin mutanen da Allah ya ba su arziki, na san bakwa daga ciki.
Dace da Arziki.
Irin wannan halayyar da kake yi gaba ɗaya bai dace ba, Alhaji.
Idan wa'azi kike da buƙatar ki, to ki tafi masallatai, a nan al'umma suke zaune suke jiran a zo a gaya musu Allah ya ce, Annabi ya ce.
Alhaji, wannan halayen naka ba zan ci Allah wadarai da su ba, sai dan ci Allah ya shirya ka.
A shirye Allah ya shiryo ni, a shirye kuma kika same ni. Idan shirya a halinki take, ki sake ni in watse kamar jigida.
Dace da Arziki. Ƙulle-ƙullen kishiya da kitsa makirci ga bawa guda. Rashin mutuncin attajirin da baya ƙaunar talaka ya tabbata a kansa. Dace da Arziki. Masu iya magana na cewa labarin wuya ƙarshensa kan zamo daɗi. Matsi da ƙaddara ta fito da shi duniya nema. Da wa ya haɗu, mai ya samu?
Ke kuma zaki da mai cuta yana?
Ni na san yadda zan yi da shi.
Dace da Arziki.